Mai Martaba Sarkin Rano Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa Autan Bawo na uku ya yi ziyarar barka da sallah da ya kawo wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, jiya a ɗakin taro na Africa House a yammacin jiya. Mai Martaba Sarkin Rano Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa sun tattauna muhimman abubuwa tare da yi wa juna bangajiya da nuna wa juna soyayya tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Ziyarar da sarakuna suka dinga kawo wa mai girma gwamnan jihar Kano a bukukuwan sallan ta ɗau hankalin al'ummar jihar Kano da ma Afirka da kuma Najeriya baki ɗaya, inda ake zaton gwamnatin Kano ba ta tare da waɗancan masarautun, sai dai kuma gashi suna ta kawo wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ziyara, kuma yana karɓar su cikin soyayya da nuna kulawa. Mai Martaba Sarkin Rano Alhaji Kabiru ya bayyana wa mai girma gwamnan jihar Kano irin matsalolin da masarautar Rano take buƙata a magance, kuma mai girma gwamna cikin yardar Allah ya amince da dukkan buƙatu tare da nuna soyayya da jaddada alaƙa tsakanin masarautar Rano da kuma gwamnatin jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya jaddada alaƙantuwar gwamnatin jihar Kano da kuma masarautar nan da kuma yadda ake gudanar da al'amura. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yayin jawabinsa ya bayyana wa mai martaba Sarkin Rano Alhaji Kabiru dalilansu na ɗauko ayyukan alkhairi a faɗin jihar Kano. Na haka mai girma gwamnan jihar Kano ya nemi goyon baya daga wajen mai martaba Sarkin Rano Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa akan cewa duk inda aka samu ayyuka da ya kamata a yi wa al'umma, a yi gaggawa a sanar da gwamnati, domin kuwa masarautu za su taimaka wa gwamnati wajen sauke nauyin da al'umma suka ɗora mata. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ƙara jinjina wa Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa Sarkin Rano bisa namijin ƙoƙarin da yake yi wajen tafiyar da masarautar nan. Mai Martaba Sarkin Rano ya ji daɗin jawaban da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa jaddada alaƙar gwamnatin Kano da kuma masarautar Rano. Al'umma da dama suna ƙara jinjinawa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yadda yake tafiyar da salon mulkinsa, nuna soyayya ga kowa kuma ba ɗaukar ɓangaranci. Baya dai da yawa 'yan adawa suna ganin cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba lallai ba ne ya tafiya tare da waɗancan masarautu. Sai dai mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tuni ya alaƙanta kansa da kuma gwamnatinsa da sauran masarautu, lallai kuma zai yi aiki kai da fata da waɗannan masarautu. Sai dai wasu suna zargin cewa wancan kalamai da mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake yi, yana yi ne a iya baki, bai je zuci ba. Domin kuwa ko ba jima ko ba daɗe ana tunanin gwamnatin nashi ka iya rushe waɗancan masarautu. Sai dai har kawo yanzu ba a ji furucin mai girma gwamna ko kuma wani hadiminsa akan yiwuwar cire masarautun ko barinsu ba. A yanzu dai haka, a yayin gudanar da bukukuwan sallah, mai girma gwamnan jihar Kano ya karɓi baƙuncin sarakuna uku wanda suka kawo mai ziyara a cikin fadarsa kuma a ɗakin taro na Africa House da ke Government House. Fadar gwamnatin Kano ta jinjina wa mai martaba Sarkin Rano bisa ziyarar da ya kawo mata ta ƙafa da ƙafa. Dukkan wasu hadimai da suke cikin gwamnatin da kuma tawagar mai martaba sarki sun ji daɗin ziyara da yadda aka karɓe su kuma aka alaƙantu da juna. Hakan ta sa al'ummar jihar Kano suka jinjina wa mai martaba Sarkin Rano tare da mai girma gwamnan jihar Kano da dukkanin masarautun jihar Kano bisa samuwar haɗin kai tsakaninsu da gwamnatin jihar Kano. Wanda ya ji cewa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine wanda ya fara kawo ziyarar girmamawa ga mai girma gwamnan jihar Kano bayan gudanar da hawan Nasarawa, inda ɗan uwansa Alhaji Nasir Ado Bayero ya biye masa, sai kuma na ukunsu shine mai martaba Sarkin Rano Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa.